Ziyara mai cike da tarihi da ɗaukar hankali ga 'yan ƙasashen Nijar da Benin bayan share tsawon shekaru 3 na takun saƙa a tsakaninsu. Bayan tarayyar Najeriya a ranar Litinin 1 ga watan Yunin nan, sabon shugaban ƙasar Benin, Romuald Wadagni, ya kai ziyara aiki birnin Yamai na jamhuriyar Nijar a wannan Talata 2 ga watan Yuni, inda ya samu kyakkyawan tarbe na ban girma daga takwaransa na Nijar, Janar Abdurrahman Tchiani, tun daga filin sauka da tashin jiragen saman Diori Hamani na birnin Yamai. Ziyarar sabon shugaban na Benin na zuwa ne mako guda bayan shan rantsuwar kamun aikinsa, kuma sun tattauna kan batun buɗe iyakokin ƙasashen da ke ci gaba da kasancewa a rufe sakamakon takun saƙar da ya shiga tsakaninsu tun bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a Nijar a shekarar 2023. An kafa kwamitin ƙwararru da zai yi nazari da ƙididdige duk wani shinge da ke tsakaninsu, tare da gabatar da rahoton binciken ga shugabannin ƙasashen biyu cikin kwanaki 15. Wasu 'yan Benin irin su Muhammad Awal Adam na fatan wannan ziyara ta zama silar kawo ƙarshen tsamar da ke tsakanin ƙasashen har a buɗe iyakokin.
Wallahi wannan ziyara da sabon shugaban ƙasan Benin ya yi zuwa Niger, wallahi ba ƙaramin daɗi ya mana ba. Wallahi mun ji daɗi sosai. Allah sa wannan tafiyar ta buɗe ƙofofin yarda da juna da tattaunawa da sasantawa, saboda musamman mu da muke bisa kan frontier, saboda muna nan ga Malanville, a buɗe mana wannan iyakan nan saboda harkoki tsakanin Benin da Niger ya soma gudana, a maida shi kamar yadda yake da, kamar wani abu bai taɓa faruwa ba.
Hotunan da suka mamaye waɗansu kafafen sada zumunta na wasu jaridun ciki da wajen ƙasashen biyu na nuna yadda shugaba Tchiani da muƙarraban gwamnatinsa suka tarbi shugaban na Benin cikin aminci. Su ma wasu ɗaiɗaikun 'yan Nijar sun yi maraba da ziyarar, suna masu fatan ta kawo ƙarshen rashin jituwa da ke tsakanin gwamnatocin biyu.
Dangane da wannan zawa ta sabon shugaba na Benin, muna mishi barka da zuwa, muna fatan kuma alheri ya kawo shi, kuma muna so inda hali ta hanyar diplomasiya mai kyau akan amana ya zama to relation kin mu ta koma irin ta da ko fiye da ta dama, tunda gaskiya rayuwar duniya mutum bai yi shi kadai, kuma kuskure yana zawa a rayuwa. Muna fatan Allah sa wani abu ya zama tarihi, tunda alamun shi muna ga da kyakkyawan niyya a lamarin shi. Akwai abubuwa da yawa wanda muke so su gyaru dangane da mu da Benin, hallo kasuwanci da yake tsakankanin mu da mu da su, ga mu ma kuma mu da shi, dole mu je wurin su, su ma su amfana mu amfana. Muna fatan Allah sa wani abu ya zama alheri a gyara shi.
To koya su masana ke fassara wannan ziyara da ma irin kallon da suke mata? Malam Mustapha Abdullahi masanin diflomasiyya ne a Nijar.
To zan ce maka dai kaga an samu ci gaba. Kaga gada tsakanin ƙasashen biyu ana zaman doya da manja, dan ga na sani ina tsammani shekara 4 kenan wani shugaban ƙasa na Benin zuba Nijar. To kaga shi an rantsar da shi duka duka bai wuce kwana 10 ba bayan da ya je Najeriya jiya ya zo Nijar. To ina ci tsammani abu ne wanda ya kamata ya buɗe wata sabuwar hanya. Dama ita diplomasiya ta gadi yau a shirya koko a yi ma'amala da wani gwamnatin, kuma in wani zo haka ne, zaman doya da manja, zaman zargi, duka wannan yana faruwa tsakanin ma mutum ɗan adam. Haka ya faru, to balantana tsakanin ƙasa da ƙasa. Amma daga gani na dai ɗin zawa shi a nan Nijar abu ne mai alheri, kuma ga tarban da aka mashi akwai alamun da cewa lalle harkokin za su gyaruwa. Amma ni shawara ta gaba ɗaya tsakanin ƙasashen Afirka, ya kamata ƙasashen nan su daina zargin juna. Ko an zargi juna, ya kamata kowane zargi ne ake a samu a warware wannan matsalolin. Kuma ko akwai matsaloli tsakanin shugabanni, ba ta kamata ba al'umma su su sha wahala.
Tuni dai shugaban ƙasar na Benin ya zarce zuwa ƙasar Burkina Faso, inda nan ma takwaransa Kyaftin Ibrahim Traore ya shirya masa kyakkyawar tarbe. Kuma a kwanakin gaba ana sa ran zai ziyarci ƙasashen Togo, Cote d'Ivoire da kuma Ghana. DW Hausa, Yakubu Umar Megizawa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.